Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin da tako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da.
Ashe wa'annan mutanen muna kallon ka mutumin kirki, ashe ba haka kake ba.
Bara mu gani. Na taɓa shi. Duk da yi mana wannan abu nan ya zama mu ƙyale irin wa'annan mutanen su rinka abu nan a garin nan. Eh, saboda Allah zo mu zo mu zo mu.
Yanzu da abin da na gaya bawan Allah nan sai da ya je aikata wannan abin. Kai, Allah ka raba mu da shirin zuciya da za ta jefa mu cikin dana sani. A'a, to yanzu me abin yi? Kai, tashi ya kamata na yi na je na sanar da iyalansa. Shi ne kawai amintakar da take tsakaninmu da shi. Ba komai, Allah ya rufa asiri.
Wash, ayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, me ake da wannan abun kunya da na jawo wa kaina? Yanzu shikenan, mutunci na ya zube a garin nan, girma na ya zube. Yanzu haka duk inda na wuce za a ringa jifa na da magana ta banza da ta wofi. Gara in bar garin nan. In ba haka ba, in na ce zan koma gari, zan jawo ‘ya'yana abin kunya. Gara in kare mutuncin ‘ya'yana da iyalina da dangina. Barin garin kawai zan yi. In kama hanya. In bar garin gaba ɗaya. Wayyo Allah na. Wayyo.
Zuwaira, ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙadarta mana.
In dai ba mu yarda da auren Lubna da Audu ba, to tabbas Za a taso da abin da ya faru a baya.
Kina nufin kenan mu yadda da auren Libna da Audu?
Eh Umma, hakan shine zai fi.
Shikenan. Allah ya rufa asiri.
Martaba ko 'yanci.
Au malam, na faɗa ban na manta kai ban faɗa maka ba. Ɗazu Zuwaira ta zo gidan nan, ta ci mun mutunci. Habi ta aiko ta zo ta karɓi kaya. Amma ni ma fa ban ƙyale ta ba ne mata. Domin ba yanda za in bata wannan kayan. In har ka ga na ba da kayan nan, to sai dai in yaron nan ne ya zo ya ce ya fasa auren nan. Amma tunda ba shi ya ce ya fasa ba, kaya ba za a ba da shi ba.
Kin san a duniya duk abin da yake a rufe ya fi saurin bayyanuwa. Kuma kin san duk abincin da yake a rufe ba a fiye cinsa ba. Amma ni ina kyauta zaton kamar zuwa asibitin nan da muka yi shi yasa har mutane suka gane halin da muke ciki.
Malam, kai fa nake ce maka maganan nan kar a ɗaga ta, ka dage sai an ɗaga maganan nan. Ni kuma abin da nake nuna maka, muna so mu nema wa 'yarmu martabarta domin kar martabarta ta zube.
Martaba ko 'yanci.
Martaba ko 'yanci, shin wanne ya kamata mu nema mata?
Ai 'yanci yana iya ƙarewa ya zube, amma martabar mutum ta taɓu ba shi da amfani. Don haka nake son mu kare martabar 'yarmu malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah na roƙe ka. Allah dan matsayin annabi Muhammadu. Allah kai ka turo mana annabi Muhammadu da gaskiya. Allah ka bi mana hakkinmu.
Mai halin da
Babu damuwa, akwai Allah.
ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi.
A haba Abdullahi. Ai kai ka san tsakanina da kai akwai amana. Kuma duk inda ka je, in dai ina da halin da zan zo nima in taimake ka, ai ka san zan taimake ka. Eh mana. A'a. Ai kamar yadda ka ɗauki wannan maganar da gaske, wallahi ni ma haka na ɗauke ta. Wallahi haka na ɗauke ta nake gaya ma. Kuma na riga na kai maganar wajen kawuna, ka san shi ne kwamishinan 'yan sanda na yanzu. A'a, Abdullahi, wallahi ka san saboda yanayin karatu ba na samu na motsa na je ko ina, ina makaranta, sai na samu lokaci ko an yi hutu sannan nake samu na ɗan je wani gurin. Amma baƙin zuwa ƙauye ne ba, domin duk wanda ka gan shi a birni asalinsa in ka bibiya wallahi dama ƙauye ne. Kuma mu ma duk iyayen nan namu daga ƙauye suke, kawai sun zo sun yi zauna ne a birni, rayuwa ya kawo su. A'a, kai ka san mutane ba su da imani ko kaɗan. Wallahi ba su da kirki. Sai ka rasa ma menene a cikin ƙwaƙwalwarsu. Irin wannan ɗanyen aiki da me ya kama? Ai ba su da wani amfani irin a kama su a gurɓanar da su gaban kotu. Kuma insha Allahu ni ne ma alƙawari, duk inda za ka je, duk inda za a yi, duk inda zan je, ina tare da kai. Kuma zan iyakacin ƙoƙarina don kuma kawuna kai ka san ba mutum ne wai rago ba, jajirtacce ne wajen in dai an danne ma hakkinka. A to babu damuwa, na gode sosai. A Hajiya tana nan lafiya wallahi. Ya umman? To da Allah a gaishe su kafin na zo ko? Na gode. Sai mun yi magana daga baya.
Ya lafiya ka zo ka samu a gaba ko laifi muka yi ne?
Ai abin da kuka aikata ya wuce wani abu. Kuma idan hasashe na ya tabbata gaskiya, kuna ruwa wallahi.
Ka sa mu a duhu, da za ka faɗa mana abin da kake nufi da maganar ka da mun ɗau haske.
Wannan wayar wace?
Yaya, ai wannan waya ta ce.
Wannan fa?
Wannan waya ta ce yaya.
Wannan kuma fa?
Wannan waya ta ce. Wai yaya, me yake faruwa ne?
Kuna nufin ba ku san abin da yake faruwa ba? To ai ina ji ma wannan lokacin tonon asirin ku ne zo. Wace ɓoyayyar alaƙa kuke ɓoyewa tsakaninku da Yaya Hisham? Kun yi shiru tun ɗazu, ba ku ce min komai ba.
Yaya, ni dai babu wani abin da nake ɓoyewa, kuma babu komai tsakanina da Yaya Hisham face 'yan uwantaka.
Lallai kenan a yadda kike magana kin kwafsa, dan ban yarda da abin da kike faɗa ba. Yes, ban yarda da abin da kike faɗa ba. Ke kuma Bintu, me za ki ce?
Babu abin da zan faɗa yaya, akasin abin da Laila ta faɗa. Ni ma yaya ba abin da zan ce, amma me yasa kake so ka tsananta bincike akan abin da bai taka kara ya karya ba?
Saboda ina zargin wani abu ne, kuma ina so na ɗinke barakar da nake hangowa za ta faru.
Babu wata baraka da za ta faru tsakanin 'yan uwan juna. Yaya Hisham fa ɗan uwanmu ne kamar yadda kake ɗan uwanmu yaya. To, menene abin damuwa da za ka yi binciken mu akan Yaya Hisham?
Shikenan, duk da ban yarda da abin da kuke faɗa ba, amma zan ci gaba da saka ido a kanku domin na gano abin da yake faruwa da kaina.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi.
Kai. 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 Gaskiya Audu ka nemo abin da bana so wallahi. Ha ba dan Allah. Ka jin na kaɗa mu yayan hanji na kuwa?
Zauna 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 da Allah, haba da Allah. Kai kana ba da maza wallahi tallahi.
Ha ba da Allah.
Kai mun tare ka cika tsoro wallahi.
Ha ba. To ba dole in ji tsoro ba. Kai ka san sharrin waɗannan mutanen a garin nan. Kuma ka san ne suke nema na da sharri a garin nan ko? Ni yanzu in na biyo su dan Bala, kai ka san yanzu dan Bala ne yake nema na tawagarsa, kuma illata ne zai zo a banza ofi. Ka zo ka biyo ta bana ka nemi wannan abu.
To zauna, ni ne, ni ne, ni ne, ni ne. Haba da Allah, mutum ya dinga tsoro kamar wata farko.
To ya ba zan ji tsoro ba.
To wai tsaya in tambaye ka, wai zaman me kake kai kaɗai a nan gurin?
To ni dai ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta kogi. Wallahi ni yanzu Allah abun tsoro, amma su dan Bala abun tsoro a cikin garin nan. Kuma wallahi nema na suke lungu da saƙo. To ni yanzu wallahi babban tashin hankali na su dan Bala shine babban ƙalubale na yanzu.
Dan Allah ka cire tunanin wa'annan mutanen a ranka, ka fitar da su a ranka. Me yasa zaka tsaya ka dinga saka wani tsoron wani mutum a ranka? Kai mutanen nan mutane ne kamar ka. Yadda suke da hannu biyu, kafa biyu, da tunani da ƙarfi da zarra da menene duk kana da su. Kai ma yadda suka zama suka ci magani, kai ma haka zaka ba su. Wataƙila ma ka zama cewa kai kake ba su tsoro a rayuwa.
Kai kai, kaga Audu baka zuga ni ba fa. Kai ka san mutanen nan tawagarsa fa. Ni fa wallahi baka zuga ni ba. Ni ba zan yadda wallahi in zo haka kawai ka san sai yadda suke in zo in shiga cikin wannan ɗin su zo su kashe ni.
A'a.
Wallahi ba zan soma ba.
To shikenan, ni taya ni. Amma ka san cewa abin da kake magana nan magana tunani ne mai kyau. Saboda na yi alƙawarin abin da suka yi wa wannan yarinyar Lubna, in Allah ya da sai ya zama na farko ya zama na ƙarshe a garin nan, sai na zama sillar da zan kawo ƙarshen aikin ta'addanci a garin tunda manyan garin ba za su iya sa baki ba.
To inda hakan za ta faru ni ma ina goyon bayan ka. Amma dai gaskiyar Allah ta'ala Audu, to Allah ya sa. Kawai abin da zan ce.
Saboda ni tunanin hakan gaba ɗaya ma bai zo min ba sai yanzu ka ƙare min ƙaimi. Nake ganin insha Allah zan saka wannan abokin nan a ciki. Zai min hanyar da za a iya kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
To A to masha Allah, in dai hakan za ta yi ai alhamdulillah. Ni wallahi da mun fi kowa jin daɗi saboda yadda suka addabe mu suka zama annoba a cikin garin nan muka yi wannan ai kaga za mu samu sauƙi.
Zan kwata mata martabarta.
To Allah ubangiji ya sa. Wallahi aure ka kaɗa mun ciki na, ni barin jan ɗan zaga duk ka hargitsa mun ciki na wallahi.
To yanzu ni kaki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka za mu bar abin nan. Eh? Kuma ki abin da nake nuna miki ya kamata yarinyar nan mu kwato mata hakinta. Abin da aka yi mata zalunci ne, ba daidai bane, an ci mutuncin mu gaba ɗaya.
Malam, ba na son haɗa kan maganar nan. Ina son mu rufe saboda rufe darajar yarinyar mu. Idan maganar nan ta buta, Libna yarinya ce ƙarama, ƙwaƙwalwarta ba za ta ɗauki surutun mutane a garin nan ba, ƙananan maganganun za su yi mata yawa.
Ni ina ganin bai kamata a rufe magana wannan ba kamar yadda kike faɗi. Magana ce ta an zalunce ta, an keta haddinta. Ya kamata in je in sanarwa da jami'an tsaro sai su yi wani abu a kai. Kin ga ai ba a ƙare wani nan gaba ba.
Malam ka yi haƙuri, gaya wa jami'an tsaro ba shi ne ba, tunda ba za su bar maganar nan ba sai sun buga ta a jarida. Suna buga ta a jarida shi kenan mutuncin yarinyar nan ya riga da ya gama zubewa. Mu ba su da Allah.
Kaki. Wai kina ganin shi kenan yanzu a matsayina na haifinta in zauna in yi shiru ina kallon ɓacin rai in yi shiru sun yi ɓarna kenan sun tafi iska. Eh?
A ba su ci banza ba malam. Na tabbata maka basu da Allah, Allah zai musu hukunci lokacin da basu shirya ba insha Allah. Allah zai saka mata.
Allah, Allah kana gani an ci mutunci na. Allah kana ganin an ke da hakkin yata. Allah ba ni da yadda zan rama. Allah kar ka bar abin nan haka ya Allah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ina cikin yanayi na musifa ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa.
Mai halin dattako ake bawa girma.
Audu. Audu ka kashe shi fa.
Tsaya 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 mun tare. Tsaya, ya isa ya isa. Ya isa. Na ga yanzu rayuwarka tana cikin barazana a garin nan. Duk inda zaka je zan kasance a bayanka ko mu dinga yawo tare da kai. Saboda neman ka suke, saboda tsoron ka ba zan iya gaya maka ba.
Audu kuma Ka koma dan ta'adda ne?
Ya isa ya isa.
Ka kashe shi fa Audu.
Ka samu nutsuwa mana mun tari, ya kake haka ne?
Ka kashe shi. Audu ka kashe shi.
Na rantse da Allah, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Wannan yaran Audu sai ne maganinsa, sai na ga ƙarshensa a rayuwa. Ya rasa da wanda zai ja sai ni mutuwarsa. Duk inda yake a garin nan, duk kuma inda yake wata rawa da bazarsa, ku zo mu je mu shi.
Suna towa nan fa.
Kana ban mamaki wallahi tallahi. Ha ba dan Allah.
Kaga dan Allah ka rufa mana asiri mu bi ta lungu lungu mu canja hanya kar mu gamu da su.
Mu fa maza ne. Dan me za mu gansu mu koma?
Kana nufin ka shirya faɗa da su kenan?
Na.
Yawa kai arne, ai kai muke nema. Kai muke nema dan jarƙaniyarka. Dama ku muke nema. Kai hanni za ka sumarwa da yaro.
Idan mutum ya yi rashin daidai, gyara masa ake, a koya masa hankali sannan ka sa shi akan daidai.
Kai dan samari! Ka san da harfan da za ka ringa furta kalmominka don kana gaban sarki ne wanda ka kafa wannan yankin. Ni an mugu ne, an nafi kowa tsiya, ni an nafi kowa ta'addanci, ni an ɗan ƙaniya a nan yankin.
Baka san me kalmar sarki take nufi ba. Da ka san me kalmar sarki take nufi da baka sawa kanka wannan sunan ba. Sarki yana nufin mutum ne adali, mai tattaku, mai nagarta, jarumi kuma, amma baka da kwaɗe a cikin waɗannan abubuwan da na lissafa maka. Dan me zaka sawa kanka sarki?
Kai yaro! Zan gargaɗe ka da ka kama harshenka saboda zafin magana daban, zafin hannu daban. Baka isa ka tare ku tafona ba.
Ni komai nawa ɗaya yake, zafin kai da arziki da tsiya. Duk wanda ka zo da shi zan iya taraka da shi.
Tunda ka ce haka, bari in sa yara su yi maganinka. Kai, ku kewaye mun shi.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da amincin wuka na da kaifi. Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa ko da ka fi.